Ga labaran duniya daga Natija Online TV tare da ni Zara Bashir Hassan. Farko ga muhimman kanunsu. Ma'aikatar tsaron Amurka za ta nemi Majalisar Dokokin Amurka da ta amince da kashe dala biliyan 80. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato ko INEC, ta ce an samu ƙarancin masu kaɗa ƙuri'a a ƙaramar hukumar Zuru ta jihar Kebbi. Ga labaran bi da bi. Ma'aikatar tsaron Amurka za ta nemi Majalisar Dokokin Amurka da ta amince da kashe kusan dala biliyan 80 domin cike giɓin kuɗaɗen da aka kashe a yaƙin Iran da sauran buƙatun kashe kuɗi, kamar yadda jaridar The Wall Street Journal ta rawaito. Shugaba Donald Trump ya fuskanci suka daga wasu Amurkawa da ke zarginsa da karkatar da biliyoyin dalolin harajin jama'a zuwa rikicin Gabas ta Tsakiya, yayin da farashin mai da hauhawar farashi ke ƙara tsananta a Amurka. Mataimakin sakataren tsaro ne ya gabatar da wannan buƙata ga 'yan majalisa a wannan makon, a cewar mutanen da suka san yadda tattaunawar ta gudana. Jaridar ta kuma ce shugabannin Pentagon sun yi gargaɗin cewa kuɗaɗen gudanar da ayyukan soja na iya ƙarewa cikin watanni masu zuwa idan har majalisar dokokin bata amince da wani sabon ƙudurin kashe kuɗin lokacin yaƙi ba. Rahoton ya ƙara da cewa rundunar sojan Amurka na iya rage wasu shirye-shiryen horarwa da kuma tura dakaru zuwa iyakar Amurka da Mexico, waɗanda ke cikin matakan da gwamnatin Trump ke amfani da su wajen aiwatar da tsauraran manufofinta na yaƙi da shige da fice ba bisa ƙa'ida ba. Ministan tsaron ƙasa na Turkiyya ya ce taron kolin shugabannin NATO da za a gudanar a Ankara zai zama muhimmin sauyi wajen tsara makomar ƙara fuskantar matsalar tsaro. A cewar ministan, ba mu ɗauki taron NATO da zaman karɓar baƙi ba. Kawai muna ganin wannan taron zai zama muhimmin sauyi wanda zai nuna azamar NATO na daidaita kanta da yanayin tsaro mai canzawa. Rahotanni daga ƙaramar hukumar Gumi ta jihar Zamfara sun nuna cewa dakarun sojojin Najeriya sun samu gagarumin nasara a wani samame da suka kai kan maɓoyar 'yan bindiga a safiyar yau. A cewar rahoton, yankunan Falele, Tungan Waƙa, Birnin Magaji, Kwakwani, Ɗan Gulbi, Naniya da sauran ƙauyukan da suka daɗe suna fuskantar hare-haren 'yan bindiga sun fara samun sauƙin lamarin bayan farmakin da sojojin suka kai. An kuma bayyana cewa an kashe adadi mai yawa na 'yan bindigar, yayin da aka kama wasu da ransu. Haka kuma dakarun sun ƙwato babura masu yawa da kuma dabbobi da ake zargin an sace daga hannun mahara. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Olatunji ya naɗa Aneti Inedu a matsayin sabon mai magana da yawun rundunar ta ƙasa. Aneti Inedu ya karɓi ragamar aiki ne a hannun Anthony Placid, kamar yadda wata sanarwa da ya fitar ta nuna. A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina na samar da zaman lafiya da kuma inganta tsaro a faɗin jihar, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya gudanar da wata muhimmiyar ganawa da shugabannin ma'aikatan gwamnati, manyoyin sakatarorin gwamnati da kuma shugabannin wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ganawar ta mayar da hankali ne kan tattauna hanyoyin da za a bi domin ƙara ƙarfafa matakan da aka ɗauka wajen shawo kan matsalar tsaro da ta addabi wasu sassan jihar, tare da neman haɗin kan daga dukkanin masu ruwa da tsaki. Iyakacin labaran duniyar kenan daga Natija Online TV, sai an jima. Sai an jima.